To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da yakan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan 'yan kallo, masu gidajen dambe, har ma masu fafata damben. Wannan rana ta Talata, wanda ya daidai da 15 ga watan 4 na wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2025. Za mu tattauna wato sharhi na ƙarshen wato wannan shiri, ko in ce taro na Sarki Ɗan Isa Foundation wanda suka gabatar a jihar Kano, wanda aka fara wannan taro tun daga ranar Juma'a, aka yi Asabar, aka karkare shi ranar Ladi. Wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation, al'umma sun amfana da yawa, ya taimaka wa 'yan dambe, masu gidajen dambe da ma 'yan kallo. Kuma za mu kawo muku waɗanda suka amfana a wannan shiri, wanda suka samu irin kuɗaɗe irin su 500,000, wanda suka samu keken ɗinki, da wanda suka amfana da buhunan shinkafa da dai sauransu. Dukkan wanda wannan foundation ya taimakawa, za mu lalubo kaɗan daga ciki mu ji daga bakinsu. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri shiri ne wanda yakan kawo dukkan wani abu wanda ya shafi wasan damben gargajiya. Irin shiri ne taimakawa 'yan damba ne, a damben ne kansa, duka wannan shiri baya ƙasa a gwiwa, zai kawo muku kai tsaye a wannan lokaci. Kuma wannan shiri, dukkan ƙungiyoyin na masu sha'awar kallon, ko masu kallon dambe, duk wanda ya abun a faɗa, za mu zo duniya mu ga wa duniya cewa yayi abun bajinta kuma sun yi abun ayaba musu. Da haka wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation yayi abun ayaba masa a duniyar dambe, wanda za mu iya cewa shekaru bila adadin ba a samu wasu ƙungiyoyi wanda suka yi abin ayaba musu na masu kallon wanda suka yi abin ayaba musu, ko in ce ba mu samu wani foundation wanda ya abin ayaba masa kamar wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation, wanda ya taimaka wa mutane da dama a wannan lokaci, tun da kan 'yan dambe, 'yan kallo da makaɗa da dai sauransu. Kamar yadda na gaya muku, wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation ya yi abin ayaba masa, ya yi abin a jinjina masa. Don haka masu kallo, ku jinjinawa, ku tafa wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation. To masu kallo, muna godiya da wannan tafi da kai wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation. Da haka za mu tafi kai tsaye ga wannan foundation, ko in ce irin wannan taimako da wannan foundation yayi a wannan shiri namu. Kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba dai, sunana Aliyu Muhammad, ni ne nake kawo muku wannan shiri a kowane lokaci. Yanzu za mu tattauna, za mu fara lalibar Sanata Tawa, ɗaya ce daga cikin masu kallon dambe ta ɓangaren Gurmaɗa. Mu ji wai shin me ta amfana da shi a wannan foundation na Sarki Ɗan Isa Foundation. Za mu lalibi Sanata Tawa mu ji daga gare ta, mu ji me ta amfana a wannan foundation tun daga ranar Juma'a da wannan foundation ya fara taronsa a jihar Kano zuwa ranar Asabar, har aka karkare wannan taro ranar Ladi. Za mu tuntuɓi kaɗan daga cikin, sannan za mu tattauna da mai magana da yawon wannan foundation na wannan ƙungiya. Sanata Tawa, barkanki da wannan lokaci.
Barkan gari Ali Farida.
Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya.
Lafiya ƙalau.
Muna tattaunawa a wato shiri na ƙarshen wato taro na Sarki Ɗan Isa Foundation wanda suka gabatar a jihar Kano, wanda da yawa mutane sun amfana wannan foundation. Wannan foundation yayi abin ayaba masa, wanda shekaru da yawa wasu ƙungiyoyi ba su irin wannan abun bajinta a wannan lokaci a harkar wasan damben gargajiya ba. An ce ke ma kina daga cikin abin da wanda suka amfana a wannan da wannan foundation. Zan so ki gawa duniya sunanki.
To assalamu alaikum masoyana na duk duniya, sunana dai Sanata Tawa.
Na'am.
Mazauniyar jihar Kano.
To Sanata Tawa, wannan foundation, me kika amfana da wannan foundation tun daga ranar Juma'a, Asabar aka karkare wannan taro ranar Ladi a jihar Kano?
To mu dai ba abin da za mu ce wa Allah sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode masa, mun gode masa, kuma mun gode wa Sarki Dan Isa Foundation yi mana tallafi. Godiya muke, Ubangijin Allah ya ƙara arziki, Allah ya ƙara rufa mai asiri duniya lahira.
Sanata Tawa, a ƙashin kanki, a ke ƙashin kanki, me kika amfana da shi?
To ni dai na farko Allah ya ci da ni, Sarki Ɗan Isa ya ci da ni. Na samo keken ɗinki, na samo buhun shinkafa.
Buhun shinkafa da keken ɗinki.
Eh.
Tun bayan da kika fara wasan kallon wasan damben gargajiya, akwai wata ƙungiya da ta taɓa miki irin haka?
Gaskiya ni ba ƙungiyar da ya taɓa yin irin kyautar da Sarki Dan Isa ya ma.
To Sanata Tawa, me zaki ce wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, ya kamata a yaba masa?
Ƙara haɗa kanmu, Allah ya ƙara danƙon zumunci, Allah ya bar ƙauna, saboda duk wanda zai tausaya ya taimaki rayuwarka, to ba abin gudu ba ne, dole ka ƙaunace shi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma ni Sanata ta ya daɗin daɗawa, Sarki Dan Isa ya san ni gura ma ce ni ba ni ba maja, amma da yake foundation ɗin nashi wala kuɗin ne, wala arewan ne, wala gura matan ne, ba wanda bai karu da shi ba. Kai Aliyu, daɗin daɗawa ma daɗin da na ji a wannan foundation, ba wanda ya mori foundation Sarki Dan Isa sama da gura mata. Saboda ga fama da aka samu muka ɗau na ɗaya, kuma ga tallafin da ya biyo wa ɗan wasanmu Auta biyar. Kaga duk wannan abun mu jinjina masa ne. Mu ya ba mu mamaki gurma ɗaya, kuma mu muna godiya a gare shi. Shugabanninmu ma suna godiya a gare shi.
An ce dan wasan kuma Bahagon Mai Takwasara shi ma an ba shi kyautar waya ta kusan kimanin naira 150,000, haka ne?
Ya wuce wai yasa na gaya maka ba wanda ya mori wannan foundation ma sama da gurmaɗa a wannan dai taron da aka yi. Ba wanda ya mora abin da gurmaɗa ya mora a cikinmu.
Gaskiya ne. To Sanata Tawa, abu na ƙarshe, me zaki cewa wannan foundation, wani irin abin ayaba, wani yabawa zaki wannan foundation, wani kuma kira zaki ga masu kallon dambe?
Sai dai mu ce Ubangijin Allah ya sa ya daure yadda yake da imanin taimako da tausayi, Ubangijin Allah ya kara wadata shi, wani taron in za a yi ya yi wanda ya fi wannan, kuma mun yi mai fatan alkhairi, mun yi mai fatan Allah ya tsare shi daga sharrin masu sharri.
To Sanata Tawa, lokacin ki ya ƙare, muna godiya da wannan lokaci da ke ba mu. Sannan za mu sake
Ina godiya Aliyu ɗan jarida.
Za mu sake lalubar wasu suwa mu ji irin amban da suka amfana da shi a wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation. Foundation wanda ya zo domin ya tallafa wa wannan wasa na damben gargajiya. Foundation wanda ya zo ya ba da gudunmuwa ga wannan wasan damben gargajiya, kamar da ku sani, a yaba wannan foundation, a tafa masa wannan foundation, abin a yaba masa. To masu kallon mu, za mu sake lalubar Ahmad Sanata, ɗaya daga cikin masu magana da yawun wannan foundation, wato PRO ko in ce mai magana da yawun wannan foundation, Ahmad Sanata daga jihar Kaduna, Najeriya. Za mu lalibi Ahmad Sanata mu ji ya bayan taro ina aka kwana, ina aka tashi. Za mu lalibi Ahmad Sanata mu ji ya wannan batu na taro, ina aka kwana, ina aka tashi, sannan me wannan foundation, me manufar ma wannan foundation gaba ɗaya, ina wannan foundation ya dosa, mun je ga irin abin ayaba da wannan foundation ya yi, sannan mu ji menene next target na wannan foundation. Ahmad Sanata, barkanka da wannan lokaci.
Aliyu Muhammad.
Da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau.
Kai tsaye muna tattaunawa da kai. Na san kai ne mai magana da yawun wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation. Kun yi taro a jihar Kano wanda aka fara tun daga ranar Juma'a, aka yi Asabar, aka karkare shi ranar Ladi. Kuma wannan taro taron ku ne karo na biyu. Zan baka minti 2 zuwa minti 2 da rabi, da yake muna kan layi kuma wasu na jiran mu. Me wani irin amfana mutane suka yi da wannan foundation?
To gaskiya mutane sun amfana sosai, kama sun da kan dambe, yan kallo, tsofaffin ɗan dambe da wanda suke cikin foundation da ƙungiyoyin dambe. Tunda kaga an rarraba, wanda aka ba wa keken ɗinki da mata da tsauri, akwai wanda aka ba wa jali kasuwanci, akwai wanda aka ba ya siya mashin, ma irin su labaran kaga an ba su siya mashin, kaga an taimaka musu. Mu kuma duk wanda ya zo kuɗin motar zuwan shi an tura mashi, dukan mu kusan mu 30, kusan mu 27, da kuma kuɗin motar kowa kowa da abin da mutum zai ci da inda mutum zai kwana a wadace, babban guri, kowa ɗakin shi shi kaɗai ya kwanta da shi da komai, ba takura ba komai. Kuma an ba mu shinkafa, kowa ka ba shi buhun shinkafa na akalla ni yanzu buhun shinkafa ta gama wannan buhun shinkafa ta yan wata 6 ko 5 da ce ya tafi ban da yawa a gidan masu sauran.
Haka ne.
Kowa dai ya ƙaru, kowa kuma ya sannan mutanen Kano ma kawo musu ci gaba, sun ji daɗi wanda ba sa zuwa jin damben da yawa suka fi shekara ba su zuwa. A jiya Lahadi Sun zo wajen damben kuma abin ya ba da armashi. Shi ya kashi mai kyan damben ya za su na sun daɗe ba su zuwa sun da kafa saboda wasu dalilai su da kafa.
Haka.
Kuma sun zo sun ba da gudunmawa sosai, sun yi liƙi, sun yi wasu abubuwa, har da DPO na wannan yankin shi ma ya zo na Sabon Gari. Wani ɗan Zamfara shi ma kaga ya zo. Sauran san dambe kuma an babba su jali. Ba wanda ya dambe wanda ba ba su jali ba wanda kuna su ne ko an ba su jali cikin su da tsofaffin dambe su ya sun filo su shagon ma da suwaye da su nan da yawa wanda ba su lafiya su ma an taimaka musu kuma an yi ziyara na ƙungiyar sosai. Abin da ya gaskiya ba da mamaki ne tun da nake da ya buɗe kan kafan gargajiya da ba taɓa wani taro wani mitin wanda ba ci ba gaskiya. Ban taɓa gani an yi mitin ko taro na ƙungiyar damben nan da gaskiya ban taɓa gani. Dan ba wani taron da ake na babban dandali haɗaka wanda suke kiran su haɗaka da na kudawa na saba wanda ake wanda ba tun daga wanda ya buɗe gida har ya zuwa ƙarshe yanzu haka.
To za mu iya cewa kenan Ahmad Sanata, tun da ka fara harkar kallon wasan damben gargajiya baka taɓa ganin wani wato wani foundation ko wata ƙungiya da ta fito kai tsaye take nuna za ta tallafa wannan harka ta wasan damben gargajiya kamar foundation ɗin Sarki Ɗan Isa Foundation ba?
Gaskiya haka ne, don ban taɓa gani ne ko wanda ya fito yana fiye da kai da kanshi ya kira Aliyu Gaga ya yaba tafiyan ƙungiya mai sunan su wane ne kuɗi an ce ɗan sunan ne ba masu sa wani kan zama ne mamaki da fara tuna kan zamba kuma ba kuɗi ne kuma ba sa shi ne mamaki ne. Tun daga shekara 20 zuwa yanzu ko 18 na fara na kan yi zamba zai wahala ka ce akwai da ba su yi ba a lokaci. Amma da ya magana ba yi mamaki bai ba a yake zama ba. Nabi yana amfani inda da zan yi amma ba ko shi ya kira Aliyu da nake kanan ya ce mishi ya yaba da wannan aikin sauransu yadda ƙungiyar ta zo ya aminta da irin gudunmuwar da ƙungiyar take shi da niyyar sa a shafi ta wannan ya aminta da sauransu.
Haka ne. To Ahmad Sanata, da farko a ƙarshe me fatanka cikin saƙon 15?
To fata na shi ne a ƙara mu ƙara dagewa su wanda suke ko adawa ne da ƙungiya wanda ya zo su cire shi a dandalin su wannan nasu ba wanda suke ba mu ko naira goma kai ke ake karɓa da kai sa data in za a yi taro ka je taro abinci ko yawa da wuka to abinci dama akwai a gidan kuma gidan kana inda za a kwanta ba wani abin da za ka ba wa a kuke zai tsara da abin da za a maka dama kana yi a garin ka ba wani abin da yake zama ba. So ba wani abin adawa a kullum ci gaba da sun ya bi kamar ruwa mu kamar ruwa ne ke kamar ruwa ne kasan shi ruwa ba tare mai hannu inda muka tanka ruwan lahi ba mai tare ba ruwan da ga mu duk girman shi wallahi mu ka kashi ko ba wanda za mu duka ba wanda za mu taka amma saboda kyakkyawan niyyar mu da wani fanmu ya sa ba wanda ya tare mana a shi jagoran kari wani abun mamaki jagoran da ya zo gidan ran sati an aje mai kwan kujera amma wallahi kin zama ya kujera sai dai sa ma da ne ma ya zauna shi bai zauna ba kujera saboda ba shi ba ne a ran shi ko da ka buɗe gidan ba shi ya buɗe ko ne ya buɗe ya sa mai sunan shi amma shi za ba shi ciyama ya ce shi zai san ciyama yanzu za ka bai da wani kullum memba ne kamar kowa ko ne za ka yi matsayi a ƙungiya tunda ni ne mai magana yau shi kullum memba ne ba buƙatar bai buƙatar wani shugabanci ko wani mulki tunda ba ta da wani fa'ida a gurin shi in yi shugabancin ba abin da zai ƙungiya ba abin da zai saboda yana so a yi abin adalci.
Haka ne. Haka.
Kuma ya sha ce mana idan abu ya zo ko yana nan ko baya nan ko me yake wuce. Kwanaki mata wani san hayu da aka gaya mun na sa hoton sai na shawara mun ce ya kamata a mai kai da halin wallahi nan take aka haɗa mai kai da halin a cikin ƙungiyar aka haɗa kusan 100,000 nawa aka bashi aka ce gashi nan ya je ya wani abu ya je ya hidimar sunan su kai ai ya ji daɗi an ce mai shi kuma wani ya asa kuɗi ya yi kasuwanci da azumi kafin lokacin ma ya da kuɗi shi ma ya ƙaru kuma an babba da jami kamar ni yanzu an bani jari kaga
To to Ahmad Sanata, lokaci na hararar mu akan wannan tattaunawa tamu da kai. To Sanata Ahmad Sanata, muna godiya da wannan lokaci. Za mu sake lalubar mutum ɗaya daga cikin wanda suka amfana da wannan foundation mu ji shi ma, saboda duniya ta ji, ba wai mu faɗa a bakin ba, mu ji yawa duniya ta ji cewa lallai wannan mutumin ya amfana, ba wai mu faɗa da bakin mu ba kawai.
gaskiya mu amfana sosai, muna godiya kuma muna kowa fata a amfani sosai ko ni na amfani an bani jari a yan makaranta na je kuɗin makaranta zuwa jami'a na Kaduna an bani kuɗin 30 biya kuɗin makaranta kuma an bani jari kusan miliyan 1 na kasuwanci kaga alhamdulillah dole ce na ka.
To muna godiya, muna godiya Ahmad. To muna godiya Ahmad Sanata. Kamar yadda kuka sani dai, wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation yayi abin ayaba masa gaskiya, kuma duk wanda yayi Mu aikinmu na mafarauta labarai za mu faɗa mu ce fa ka yi abin ayaba maka. Idan kuma baka yi ba, wani lokacin mun shiru, wani lokacin kuma in ta kama mu faɗa mu ce ba kai ba. Don haka idan kai abin ayaba maka, za mu faɗa mu ce kai abin ayaba maka. Wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, kamar yadda muka gaya muku, ya tallafa a ɓangaren nan uku duka, kudu, arewa, gurmaɗa. Tun da kan 'yan wasa, tsofin 'yan wasa, wato 'yan kallo da har ma makaɗa. Babu wanda wannan foundation ya tsallake. Kamar muka gaya muku, Bahagon Mai Takwasara an bashi waya ta naira 150,000 ba da kuɗi da aka bashi. Akwai Autan Kudawa wanda yake ikirarin zai bar wasa, an masa alƙawarin cewa idan ya bar wasa za a bashi mota golf domin ya je ya fara bin hanya, ya yi abin da zai tallafa wa 'yan uwa da abokan arziki, kai zama ya bar wasa bashi da abin dogaro. An masa alƙawarin golf sabuwa kar za a bashi. Wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation ya masa wannan alƙawari. Alhaji Barin Dan Gwamba an bashi naira 500,000, kamar yadda muke ga muku haka zamu lalabi Labaran Dan Gwamba. Akwai wanda suka amfana da buhunan shinkafa, kuɗaɗe da dai sauransu. Wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation gaskiya yayi abin ayaba masa, kuma zamu lalabi Labaran Dan Gwamba duk da cewa dai yana kan hanya na komawarsa Abuja, amma za mu lalube shi mu ji in mun same shi a wayar tarho, za mu ji shi ma da gaske ne ya samu ya amfana da wannan kuɗi ko bai amfana da wannan kuɗi na da ake ce an bashi naira 500,000. Muna godiya da wannan foundation na gudunmowa da ya tallafawa masu gidajen dambe, 'yan dambe, 'yan kallo da dai sauransu. Yanzu muna lalubar Alhaji Labaran Dan Gwamba domin mu ji shin ya amfana da wannan. Alhaji Labaran Dan Gwamba, barkanka da wannan lokaci.
Malam Ali, barka da yau.
Yau ina tare da Labaran Dan Gwamba, haka ne?
Ya aiki, ya harkokin?
Alhamdulillah. To Labaran Dan Gwamba, barkanka da shigowa wannan shiri namu.
Na'am.
Barkanka da shigowa wannan shiri namu.
Yawwa, to barka ka dai, Malam.
Alhaji Labaran Dan Gwamba, ka halarci taro na Sarki Dan Isa Foundation, wanda an ce kai ma kana cikin wanda suka amfana a matsayinka na makaɗin dambe. Ka amfana da zunzurutun kuɗi, ba zan faɗi adadin kuɗin ba, sai dai duniya za ta ji daga bakinka. Wai me ka amfana da shi ne? Kana tare da ni yanzu? Kana ji na? Eh, to yanayin kamar yadda na gaya muku, Labaran Dan Gwamba da yana hanya ne na komawarsa birnin tarayya Abuja, domin ya zo wannan taro. To idan mun iya samun sa a wayar tarho, in ma ba same shi ba, kamar yadda muka gaya muku dai, Labaran Dan Gwamba ya amfana da kimanin kuɗi naira 500,000 wanda wannan foundation na sarki. To ga Labaran Dan Gwamba na ya lalube mu da kansa. Labaran Dan Gwamba, kana tare da ni? Kana tare da ni?
Eh, ina tare da kai.
A gurguje, me ka amfana da shi a wannan foundation? A gurguje, me ka amfana da shi da wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation? Me ka samu?
Eh, lalle.
Na'am. Ina tare da kai.
Eh, ina tare da kai, Ali.
Na ce me ka amfana da wannan foundation?
To, abin da na gani a taron na sai in ce to alhamdulillah. Dan ban taba ganin taro wanda ya burge mu taron Sarki Dan Isa ba gaskiya. Ban taba gani ba. A ce da tsofaffin mayaƙan hannu da sababbi, a ce kowa ya zo ya amfana, ba gurma da ba kudu ba jamu. To wannan taron na Sarki Dan Isa na daban ne. Balantana mu uwa uba mu makaɗan dambe.
An ce ka amfana da kuɗi kimanin naira 100,000, an ce ka amfana da kuɗi kimanin naira 500,000 wanda wannan foundation ya baka, gaskiya ne?
Na. To ni dai wannan foundation sai in ce na wa Allah godiya, na yawa wannan foundation godiya saboda ya ba ni kuɗi 500,000, ya ce yanzu ya sai masha. Insha Allah, don haka godiya ba zan manta da wannan foundation ba, kuma ina godiya ga Allah, ina godiya ga wannan foundation. Sannan ina godiya ga shi ciyama Sarki Dan Isa, ina wa Allah godiya, ina yi masa fatan alkhairi da cewa Allah saka masa da alkhairi.
To Labaran Dan Gwamba, da duk da kana hanya za mu barka haka saboda mun ɗan ji ta bakin ka kaɗan, kana hanya na sani.
Eh, ina hanya insha Allah.
To Allah ya sauke ka lafiya, Alhaji Labaran Dan Gwamba. Muna godiya, Alhaji Labaran Dan Gwamba, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa.
Na gode, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
To masu kallo, kamar yadda kuka sani, Labaran ɗan Gwamba kenan, sarkin makaɗan damben jihar Nasarawa, shi ma ya amfana da wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation. Kuma wannan foundation muna jinjina masa, muna kuma godiya. Idan son samu ne wasu ma su biyo sawunsa, domin idan aka samu irin wannan foundation a wannan ƙasa tamu, akalla aka samu kamar biyu ko uku, to lallai wannan wasa na dambe zai kai matsayin da muke so ya kai, kamar yadda matsayin kokowa take a duniya, kamar yadda kokowa take a Nijar da Senegal da Cameroon da dai sauransu. Idan aka samu irin waɗannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation, lallai wannan wasa zai gyaru kamar yadda aka sani, kamar yadda ake so. Muna godiya da wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya sa yayi abin da ya wuce haka. Kamar yadda kuka sani, kamar yadda kuka saba, sunana Ali Muhammad. Mu ƙara jinjinawa da tafa wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation. To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna godiya da wannan foundation na Sarki Dan Isa Foundation.